Ta irin in wato idan Allah zai yi wa'azi, ba wai aya zai jawo ba ko hadisi, a'a, kai ɗin zai jawo ya yi wa'azi da kai ya saboda ka zama ishara kan kowa. Kai ɗin zai nuna aya kanka. Misali kamar Khadija Gulma, kowa ya santa irin in mutane suka yi baɗala ko mutane sun yi ba daidai ba, za ta ɗauko su ta dasa. In ma abin bai tafi viral ba, ita za ta sa ya je viral, sabili da ni mutane su ga halin da ake ciki. Ban taɓa mancewa mun yi wani challenge da ta time ɗin da ta ce da Show Ibrahim da Ronaldo wane ya fi masoya. Har kawai dai na ji zafin abu, amma ba wai wani raddi mata ba, kawai dai na ba ta amsa. Yau gashi duniya abun tsoro, Khadija ta zo yau ba ta gani, Khadija ta zama gurguwa. To shine ake cewa duk abin da za ka yi ga rayuwarka na ɗan adam, ka guji baki, sabili da shi baki mugun abu ne. Ko kuma akwai mutumin da in kan mai abu, wallahi bai iya haƙuri, sai ya ɗau fansa. Wani kana ganin kayi abu da wasa ko kayi dan bidiyon ka ya je viral, kai kuma baka sani ba cin zarafin shi za ka yi. Akwai abin da in kan ma mutum shi kan social media bai taɓa mancewa har abada, kuma ka ci zarafi ne. Ni dai wallahi har ga Allah na tausaya ma yarinyar ka, sabili da su ido rabin rayuwa ne. Da ka rasa ido ko kamar ka yi irin mutuwar tsaye ɗin nan ne, kamar ka yi irin mutuwar tsaye, barantana ga ido ga ƙawa. To ni gaskiya shawarar da zan bai wa makusanta Khadija, duk da ba ta gani ɗin, ku dasa mata kyamara. In kun ka dasa mata kyamara, ta baiwa mutane haƙuri. In ta baiwa mutane haƙuri, wataƙil in akwai wanda ya yi mata ko akwai wadda ta yi mata, maybe ta ga tausayinta ta jaya abin da ta yi mata. Amma rashin ido ko ƙawa wallahi ba ƙaramar barazana ba ce ga rayuwar ɗan adam. Shi yasa duk time ɗin da an ka ce wane ka bari, wane ka bari, to barin shi yake zama alheri. Duk da muke ganin social media, wallahi tallahi duk shi zai kai mu ga halaka da masifa. Amma ka ga mace iya mace wacce bata ma taɓa aure ba ta rasa ido da ƙawa, ai abin akwai tashin hankali. Ni wallahi na tausaya wa Khadija, kuma Ubangiji Allah ya baki lahiya, ya kuma sa kafara ce, ya kuma sa wanga shi zai zama ishara gare mu, ba ma gare su ba, tunda mu ba mu hita rayuwar social media ɗin gaba. Wallahi ba mu hita ba. Don haka ya kamata kowa ya kiyaye harshe dai, ya san me zai kai, ya san in an taɓa ka, kuma wa ma za ka taɓi ka social media ɗin. Kuma Khadija, Allah Ubangiji ya baki lahiya, Allah Ubangiji ya baki lahiya, Allah Ubangiji ya kare ki, ya kuma kare kowa da kowa, ya sa duk wanda ya nuhe mu da shiri ko ya nuhi wasu can da shiri, Allah ya mayar kai ne, mu kuma ya ba mu ikon kare harshen mu, shine kawai.
Wallahi wasu mutane ko gwanda dabbobi da su, gwanda dabbobi da su ba, sabili da Allah bai musu kwakwalwar fahimta ba, ba su da fahimta, ba su da fahimta ko misƙala zarratin. Ni da na zo ni magana Khadija Gulma, kawai na yi ma Khadija Gulma ne magana, na ce Khadija waɗanda kin ka ɓata mu rai, ki je ki ba su haƙuri. Sannan kuma ni ce mu ma mu ƙara kiyaye harshen mu, sabili da mi manzon Allah ya ce ka kiyaye harshen ka, shine makamin da zai fara yaƙarka. Lahi ne ba lahi ba ne. Na ce na taɓa ma Khadija bidiyo, amma akan ta taɓi Shehu Ibrahim, kuma ba zagin Khadija ne ba, ba wata mummunan magana nan ma Khadija ba. Khadija ta dasa ni kan screen ɗinta ga TikTok ya yi so 5 ko 10, ban taɓa tanka ta ba, ban taɓa yi mata magana ba. Sabili da mi, in ka kula mutum ya san kana yi kenan, in baka kula shi ba abun ya mai zafi. Amma wasu sun zo sabili da Allah Ubangiji bai musu ganewa ba, bai musu ganewa ba. A to sabili da na ce na ma Khadija bidiyo ta haɗa Shehu Ibrahim da Cristiano Ronaldo, na mata magana sabili da aƙidan ne kai, shi yasa kowa ya taso mani. To ni yau da kuka gani na nan ba na shakka kowa, ba tsoron kowa ni kai ba, sabili da ba zaman kowa ni kai ba, kuma ba wani ya aje ni ba, kuma ba wani ya sa ni ba.
Ku yi magana Shehu Ibrahim, ku yi magana Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ɗin bai cancanci in an kamai abu ba Allah ya ɗau hukunci kai ne, kai bawa da kai, kai da ba waliyi ba, ba kowa ba. An ka cuce ka Allah ya saka maka, balantana Shehu Ibrahim. Mi kun ka ɗauki rayuwa ne? Ko mi kun ka ɗauki shambiya, kun ka ɗauki Shehu Ibrahim ne? Allah bai isa ya mai bane. In ma kai ne an kai can ya ita ta kira ruwanta, mu ba mu mun ka kira mata ba. In bata kiyaye harshen ta ba, abinda ma zai same ta yayi haka, amma mu ba mu fata haka, ba mu fata. Mu 'yan faira babu abin da ya sha muna kai da Khadija. Babu abin da ya sha muna kai da Khadija, saboda ba ta Khadija muka yi ba. Abin da muka so shi mun ka dusa. Shi muka buƙata, shi muka ra'ayi. Magana can ne in ita can ta zagi wani ko ta aibata wani ko ta, ina ganin duk waɗanda ka comment ɗin nan, in dai ka taɓa bidiyo ko ba mistake ne, sai ka ga Khadija ta ɗora ka. In ma bidiyo bai tafi viral ba, Khadija ita za ta bada contribution ɗin da bidiyo zai ɗaga, kowa ya gama ganin ka. A gama tsine maka, mai tsine maka ya tsine maka, mai Allah ya shirye ka ya shirye ka. To ita wa tsinuwa, ina gaya muku, kan wanda an kai wa taka zuwa, in ta gaba ta ga wurin zama ba, za ta dawo kan wanda an kai. To ina tunanin duk waɗanda 'yan bala jawun TikTok waɗanda ba su jin magana, duk Khadija ta rasa su kan sikirin, an ga su an gama cici ne masu. To maybe can ciki ta kira ruwanta, wanda ya ji bai iya hankuri, wanda ya ji shi ma ɗan bala ja'u ne, yan mata abin da bai dace ba. Amma can wai magana wai yan faira, a yadda yan faira cikin lamarin Khadija dan ba ta gaban su, ba su ma san da ita ba, wallahi ba su san da zamanta ba, ba su san da ita ba. Balantana wai har mutum wani dan yarinya, dan tunkiya, dan mace, wai ya dawo yana cewa wai kashe kashe. A'a, mu ko an mana shi ya koya mana yahiya, ya ce mu yahi, mu yahi, to ba ta gaban mu. A bar zuwa ana danganta alakan mu da Khadija. Kawai mu dai fatan mu duk da ta mana, Ubangiji Allah ka bata lafiya ya ɗauke mata kai, ba Khadija ba, duk wanda bai da lafiya Ubangiji Allah ka bashi lafiya. Mu shi agwatan mu ba wai tashin hankali ba. A yadda yan faira ciki, in mutum yana da iya can yana ji da jahilci ne da daƙiƙanci ne da rashin ganewar shi, ya je ya ta kaya, babu ruwan mu, ba abin da ya sha mana kai. Ita kuma Khadija, Allah Ubangiji ya bata lafiya, Allah ya ɗauke mata, Allah Ubangiji ya sa ka fara ni. Allah ma Ubangiji ya ba Khadija miji nagari mai albarka, Khadija ta yi aurenta ta huta. Mu ma da muka yi, Allah ka raba mu da kaddarar TikTok, mu rabu da ita, kowa ya je ya kama kai ne. Alfarma Annabi da Alkur'ani, ba mu riƙe da kowa, ba mu zaune da kowa cikin ramu. Wanda kuma ya zo ya ce wai mu muna akwai lamarin cikin, akwai alaƙar mu da Khadija kan ciwon ta, kutuma ubanai. Ka zo ka ɗauki fansa. Minahikan Allah waɗanda kullum ba su son a zauna lafiya, kullum ba su son a zauna lafiya. Kai mu maƙiyin mu ma mun zauna da shi, barantana masoyin mu.
Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya ka kalli bidiyon nan, kuma dan girman Allah ka yi min share, domin ina son bidiyon nan ya tafi inda nake son ya tafi, saƙona ya isa. Yanzu ka duba G-Fresh, ga ka gardi gandareri, amma wai Fatiya ne baka iya karantawa ba. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. To ya kake yi kai sallan ka? Mutane, ku dan tsaya ku ga wannan bidiyon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mutane, dan Allah ku duba wannan, ku dube shi da girman Allah. Wai Fatiya, Fatiya, wai bai iya karanta Fatiya ba, to ya yake yi sallah? Kai, wa iyazu billahi, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mu dace.
O'o, Khadija gulma ajali, idan ba ba a mutu. Yau kuma an koma babu su G-Fresh kenan. Allah shirya mana ke gulma ajali. Khadija maza jiyo ki wallahi ba ruwa na ni dai.
Da daman mutane sun san wannan yarinyar da ake mata lakabi da Khadija Gulma, amma ba su san abin da ya same ta a cikin wannan lokutan ba. Wannan yarinya ita ce da ake kiranta Khadija Gulma, wanda ta yi ƙwarewa wajen zaƙulo abubuwan da mutane suke mara kyau tana kawo social media, Ko kuma kai wani abu na batsa wanda duniya bata gani ba, ita ta ɗauko ta buɗe baki ta kafe a page ɗinta da wasu abubuwa. Ina ɗaya daga cikin mutumin da yarinyar tafi kowa zagi a social media, saboda ina da bidiyoyinta da dama da ta mun take tsine min albarka, take min kazafi. Babu wani cin mutuncin da ɗan adam yake wa ɗan adam a duniya wanda wannan yarinyar bata mun ba. To amma duka ba wannan ba. A yanzu ma na zaɓin yi magana akan ta ne ba wai don cin mutunci ko kuma yi mata raddi ko wani abu, a'a, saboda mutane su fahimci menene social media, saboda mutane su fahimci cikin maganganun da nake ta yi a baya na cewa a social media akwai mutumin da in ya ce Allah ya tsine maka albarka, saboda kusancin shi da Ubangiji Allah bai so ya tozarta shi, sai Allah ya karɓi wannan bawan roƙon da bawan nan ya cika mai burinsa. Akwai mutumin da ya ce Allah ima wani albarka through social media ya ganka, saboda kusancin shi da Ubangiji, kasancewan shi bawan Allah, sai Allah ya maka albarka, saboda Allah yana karɓar maganar shi kuma Allah ba zai kunyata shi ba. Da wannan nake amfani nake gaya muku cewa wannan yarinya a yanzu maganar da ake mana cewa idan ta baya gani, rabin ɓarin jikinta ma ya fara shanyewa. Duk da daga waje mafi inganci suna cewa kamar irin abubuwa na asiri ne aka yi mata. Da ni da kai mun sani ko asiri wani ya maka ba ta taɓa kama ka sai da izinin Ubangiji. Daga lokacin da ka yadda cewa wani zai iya maka toka kafirta, Allah kaɗai yake kashewa yake rayawa, shi yake saukar da ciwo, shi yake bada maganinta. Amma da ni da kai mun san asiri gaskiya ne, saboda an yi wa fiyayyen halitta mata kama shi. Kuma kama annabi da asiri yayi saboda Allah ya tabbatar mana cewa akwai asiri gaskiya ne kuma zai iya kama kowa, shi yasa aka bari ya kama annabi, ba wai dan ba za a iya sanar da shi cewa an mai ba. Wannan yarinya tana cikin kuncin rayuwa, muna kuma yi mata addu'an Ubangiji Allah ya kawo mata sauƙi. Amma wannan yana Allah yana turo wasu abubuwa ne don su zama wa mutane izina. Social media nan ku gane cewa ba zallan mutane suke ba, ko wanda wallahi ba mutane ba ne. Akwai wanda kana ganin shi bawan Allah ne, yana da wani kusanci da Ubangiji wanda kai baka sani ba. Idan ka taba shi Allah ba zai baka ba. Ba fa ina nufin cewa abin da ya same ta yi mata akai ba. A'a, amma dai mafi ingancin magana shine abin da ya same ta akwai alamun cewa da sa hannun wani a cikin, duk da ban san wane ne ba, Allahu a'lamu. Kar ku ce na ce an mata asiri. Duk wanda da ya fahimci zance na ya san ina na dosa direct. Wannan yarinya tana cikin kunci, idan ta sun daina gani, rabin jikinta ya shanye. Kuma kowa ya san irin abubuwan da take yaɗa a social media ba abu ba ne mai kyau. To muna roƙa mata Ubangiji Allah ya yafe mata. Sannan shawarar da muke bata, in dai saƙon mu zai je gunta, ko da ba kya gani kina iya magana, ki fito ki bidiyo saboda halin rayuwa. Duk wanda kika san kin musu ba daidai ba ki roƙi afuwa. Idan ma da sa hannun wani akan abin da ya same ki, yana iya ganin tubanki ya tausaya miki, saboda wanda suke wannan kulumbotan su suka san yadda suke warware kayan su. Allah ka miki mafita, mu ma Allah ka ba mu ikon yin abu mai kyau a wannan social media.
Na ce ba in izala, ya za ku yi da matan da kuke dannewa a makarantar dare? Ba ma 'yan mata ba, matan aure kuna danna musu ciki. To barantana mu da kuka cewa wai mun je maulidi mun haɗe maza da mata ana rawa ko ana mi. Ko Saudiya ka ji in za ka ɗawafi, ga maza ga mata akan shi ba a raba ba. Balantana nan Najeriya inda bala'u'a sun yi yawa, zunubai sun yi yawa. Can kuma ɗakin Allah ne. To kaga an danna wata, ba a danna wata ba, ba a danna kowa ba. Shauƙi ne wani gaba ɗaya ma lokacin ƙila bai ma gane komi, ko kai ne bai ganewa shauƙin soyayyar maza Allah ta isa. To kuwa da mutum yana can yana in koya ma matar wani fiƙihu, amma fassara cikin jiki cikin hijabin ta kai mata ita. Mu wasan komi magana abba mai muna hada bakin mai da magana shiru muka yi shi yasa. A ɗan kiyaye.
Ita wannan daman da
Yauwa, na ga mutane kuna ta jin daɗin abin da ya samu Khadija uwar gulma. Khadija uwar gulma babu wani asiri, kaddara ce Allah ya jarrabe ta da ita, kuma duk wanda zai dariya babu uban da ya gagare wannan kaddarar da ta samu Khadija. Kuma ita aka kamata gode wa Ubangiji sakamakon ba sabo tewa Allah ya mai da ita haka ba. Ubangiji Allah ne yake son ya ganta a haka, kuma a yayin da Allah ya siyo ya ganta ras zai bata lafiya cikin rana ɗaya, ba wani asiri. Masu dariya ma ku daina, Allah zai ba Khadija uwar gulma lafiya. Saboda ba wani abin cewa Allah ba, bata taɓa fitowa ta yi sabo ba, kuma abin da take na kafewa gwanda ma ita na ga da yawa mutane a TikTok 'yan maɗigo ne, 'yan lesbian ne, 'yan homo ne, duniya ta sani, in ka faɗa sai a fito a kama ka ko a ci zarafinka. To gwanda ma Khadija uwar gulma ba ta maɗigo kuma ba ta zina. Allah ne ya jarrabe ta da wannan, kuma babu wanda ya wuce wannan ƙaddarar. Duk wanda yake so in lissafa masa iya yawan 'yan maɗigo na Najeriya da 'yan TikTok 'yan maɗigo wasu daga ciki, ya rubuta mu a comment section, ni kuma duk zan karanto muku sunansu, ba kama ni ba ko kashe ni za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala